Tsohon shugaban Najeriya, Janar Abdulsalam Abubakar, ya bayyana damuwa kan matsi da ƙuncin rayuwa da ake fuskanta a Najeriya. A cewarsa, lamarin na neman wuce gona da iri. Tsohon shugaban ƙasar ya ce matakin da gwamnatin take ɗauka na rarrabawa 'yan ƙasa kayayyakin tallafi ba zai magance komai ba, la'akari da ƙololuwar da tsadar rayuwa ta yi a ƙasar. Janar Abdulsalam ya ce akwai wawakeken gibi a tsakanin talakawa da masu jagoranci, duba da cewa tazarar da take tsakaninsu ta sanya muryoyin waɗanda ake kai koken ba sa kaiwa kunnen da ya kamata a saurare su. Abdulsalamu ya bayyana hakan ne yayin da wakilan wata ƙungiya da ke kare muradan dimokuraɗiyya da hakkin ɗan adam suka kai ziyara a gidansa da ke Minna a jihar Niger. Tsohon shugaban ƙasar ya zargi shugabannin Najeriya da watsi da talakawan ƙasarta, yadda ba sa sauraron koken kan halin matsi da suka jefa su a ciki. Kakaki 24 ta rawaito cewa wakilan ƙungiyoyin suna roƙon tsohon shugaban ƙasar da ya yi amfani da tasirin da yake da shi wajen janyo hankalin shugaba Bola Ahmed Tinubu kan kawo ƙarshen tsadar rayuwa da ya yi wa 'yan ƙasar Najeriya ɗaurin da baibayi. Sun kuma ce saboda wannan yanayi da ake fuskanta a halin yanzu, mutanen Najeriya ba sa samun damar cin abinci sau uku a rana, wasu ma har azumin dole suke yi saboda ba su da abin da za su kai bakinsu. Sun ƙara da cewa a halin yanzu babu wani abin da bai gagari talaka ba saboda tsadar sufuri da man fetur da ƙarin kuɗin makarantar ɗalibai. To daga ƙarshe dai tsohon shugaban ƙasar Janar Abdulsalam Abubakar ya roƙi 'yan Najeriya da su zamo jakadun zaman lafiya, ya kuma yi kira ga gwamnati da ta tabbatar da tana mutunta 'yan ƙasarta ta hanyar ɗaukar su da muhimmanci. To mu dai babban fatan mu bai wuce shine Allah ya gane da shugabanninmu su fahimci halin ƙangi da 'yan ƙasar su ke ciki na ƙunci da yunwa. Salma Usman Lawal, Kakaki 24.